Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Da ake da yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ta masu aiko da rahotanni daga fadar White House ya gurfana a gaban kotu. Ana zargin Cole Thomas mai shekara 31 a duniya da kutsawa cikin taron a ranar Asabar ɗauke da bindigogi da wuƙaƙe. Taron, wanda aka gudanar a otal ɗin Washington Hilton, ya samu halartar shugaban ƙasar da manyan jami'an gwamnatinsa.
Court documents say he booked a room at the Washington Hilton Hotel.
Wakilin BBC ya ce bayanan kotu sun nuna cewa mutumin ya kama ɗaki ne a otal ɗin bayan ya taso daga birnin Los Angeles a jirgin ƙasa a makon da ya gabata. Ana sa ran wanda ake zargin zai sake gurfana a gaban kotu a ranar Alhamis domin sauraron batun tsare shi. Yana iya fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka same shi da laifin. Mai ɗakin shugaban Amurkar Melania Trump ta caccaki wani mai gabatar da shirin barkwanci na talabijin Jimmy Kimmel bayan da ya bayyana ta a matsayin wadda ta yi kwalliya kai ka ce mai zaman takaba. Ya yi wannan furuci ne a wani shirin na dare bayan harin da wani ɗan bindiga ya kai yayin taron masu aiko da rahotanni na fadar White House da aka gudanar a birnin Washington DC. Uwar gidan shugaba Trump ɗin ta ce kalaman nasa na ƙiyayya ne kuma mummunan fata ne na ganin an kashe mijinta, don alabashi ta yi zaman takaban. Ta buƙaci gidan talabijin na ABC da ke watsa shirin nasa ya kore shi daga aiki. A watan Satumban bara ma an dakatar da Jimmy Kimmel na ɗan wani lokaci sakamakon matsin lamba daga fadar White House bayan kalamansa game da kisan gillar da aka yi wa Charlie Kirk, wani mai goyon bayan MAGA, wato ƙungiyar 'yan gani kashenin Mr. Trump ɗin. Wata da ta tsira daga hannun mai lalata da ƙananan yaran nan marigayi Jeffrey Epstein ta buƙaci Sarki Charles ya gana da waɗanda abin ya shafa yayin wata ziyarar aiki da zai kai Amurka. A wata hira da BBC, Rina O ta roƙi sarkin da ya saurari bayanan waɗanda abin ya shafa tare da amincewa da su a matsayin waɗanda suka tsira.
We're not asking for an investigation at this time. We are
Ta ce ba wai muna son a ƙaddamar da bincike ba ne a yanzu, muna so ne ya gana da mu, ya saurari labaranmu, alabashi wannan ya ƙarfafa gwiwar gudanar da binciken. A bara an tuɓewa ɗan uwan sarkin Yarima Andrew mukaminsa na Yarima bayan bayyanar alaƙar da ake zargin yana da ita da Epstein. Shi dai ya musanta aikata wani laifi kwata-kwata. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu aikin ceto a Indonesia na can na ta ƙoƙarin ceto waɗanda ke da sauran numfashi bayan wani mummunan hatsarin jiragen ƙasa a kusa da babban birnin ƙasar Jakarta. Adadin waɗanda suka mutu ya ƙaru zuwa 14, yayin da akalla mutane 80 suka jikkata lokacin da jiragen suka yi taho gama a kusa da tashar Bekasi Timur. Hatsarin ya auku ne lokacin da wani jirgin ƙasa da ya yi tafiya mai nisa ya sauka daga layinsa, kana ya karo da wani jirgin ƙasan fasinja da ke tsaye bayan wata mota wato bayan wata motar tasi ta toshe masa hanya. Tsarin sufurin jiragen ƙasa dai da na motoci, wato da na motocin bas, cike yake da cikas a Indonesia, abin da ke yawan haifar da haɗura. Wasu 'yan bindiga sun kashe akalla mutane 29 a jihar Adamawa da ke arewa maso gabashin Najeriya. Mazauna yankin sun bayyana cewa maharan sun shiga wani filin wasan ƙwallon ƙafa ne inda jama'a ke taruwa, kana suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Ofishin gwamnan jihar ya ce maharan sun shafe sa'o'i da dama suna harbin jama'a da ƙona gidaje da babura da wuraren ibada. A shekarun baya-bayan nan dai yankin ya sha fama da hare-hare daga ƙungiyoyin 'yan daba na cikin gida da kuma masu alaƙa da ISIS. Wata sanarwa da ƙungiyar ta ISIS ta wallafa a shafinta ta ɗauki alhakin kai harin. Rahotanni na cewa an tura jami'an soja da na 'yan sanda zuwa yankin domin daƙile yiwuwar sake kai wani harin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai rahotanni. Kamar yadda wataƙila aka ji a labaran duniyar, mutumin nan da ake tuhuma da yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump a wajen wata liyafar cin abincin dare ta masu aiko da rahotanni daga fadar White House ya gurfana a gaban kotu. Ana zargin Cole Thomas Allen da kutsawa cikin taron a ranar Asabar ɗauke da bindigogi da kuma wuƙaƙe. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ɗakin kotun ya yi tsit a lokacin da jami'an tsaro suka kawo Cole Thomas Allen mai shekara 31.
Sanye da riga mai launin shuɗi da wani abin hannu, mutumin da ake zargi ya kasance cikin natsuwa a lokacin da alkalin kotun ya karanta masa hakkinsa. Kuma da aka tambaye shi game da zurfin iliminsa, sai ya amsa da digiri na biyu, wato masters. Haka kuma a shafinsa na intanet, Cole Thomas Allen ya bayyana kansa a matsayin wani mai samar da manhajar wasanni na game da injiniya da kuma malamin ilimin boko. Sai dai bayan yunkurin kashe shugaban kasa, wanda zargi ne da ke ɗauke da hukuncin ɗaurin rai da rai, ana zargin Cole Allen da amfani da bindiga wajen aikata mummunan laifi da kuma shigo da makami cikin yankunan jiha domin aikata babban laifi. Takardun kotun sun nuna cewa ya kama ɗaki a hotel na Hilton da ke birnin Washington, inda ake gudanar da taron liyafar cin abinci na manema labarai na shekara-shekara, kuma ya yi tafiya daga Los Angeles a cikin jirgin ƙasa a makon da ya gabata. A cewar takardun kotun, Mr. Cole ya aika saƙon imel zuwa ga wani ɗan uwansa inda ya kwatanta kansa a matsayin abokin gwamnatin tarayya mai kisa. Mukaddashin Attorney General na Amurka Todd Blanche ya ce masu binciken sun yi amanar cewa Cole Allen ya kai wa Mr. Trump hari ne saboda ya bayyana shugaban ƙasar a matsayin maci amana a cikin saƙon imel ɗin. Hukumar leƙen asiri ta Amurka ta ce za a ƙarfafa tsaro yayin da fadar White House ke nazari kan matakan da ake amfani da su wajen gudanar da manyan tarukan shugaban ƙasa.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi martani ga kalaman da aka jiyo gwamnan jihar mai ci Abba Kabir Yusuf ya yi a kwanakin baya na cewa shine jagoran APC a jihar kuma baya karɓar umarnin kowa, ciki har da na shi Gandujen. Bisa tanadin APC dai, duk wani gwamna shine jagoran jam'iyyar APC a jiharsa. Abinda a cewar Ganduje shi ma ya faɗa tun lokacin da ya ɗaga hannun Abba lokacin da ya koma APC. A hirarsa da Aisha Sharif Baffa, tsohon gwamnan ya kuma taɓo batun ficewar tsohon mataimakinsa Nasiru Yusuf Gawuna daga APC zuwa ADC Kwankwasiya. To amma ya fara ne da yin bayani kan naɗa Honorable Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamnan jihar.
Allah ne ya bashi, kuma gwamna ne ya bashi, mu 'yan kallo ne, mu 'yan ba da shawara ne. To amma dai abin da zan gaya miki shine, wato bashi wannan mukami na mataimakin gwamnan jihar Kano, an ajiye kwarya a gurbinta, kuma dama wato kaya ne ya tsinke gindin kaba, kuma zani ce ta da mu.
Ma'ana ya dace da mukamin da aka bashi kenan.
Ya dace, domin kin ga na farko babbar jihar Kano tana buƙatar ƙwarewa, tana buƙatar ilimin gudanar da mulki.
Haka na nufin ya fi kowa ƙwarewa kenan.
Kwarai da gaske, domin duk sauran masu kwaɗayin a basu wannan mukamin ya fi su dacewa.
A kwanakin baya an ji gwamna Abba yana cewa shi ne jagoran jam'iyyar APC a Kano. Sannan kuma baya karɓar umarni daga kowa har da kai. Shin haka ne wannan magana?
To, a tsarin ba a tsarin mulki ne na jam'iyya ba, amma ga ɗa'ar jam'iyyar APC, duk inda gwamna yake shi ne shugaba. Kuma a lokacin da ya shigo mu, ni na ɗaga hannunsa na ce wato takara ta gaba duk sauran 'yan takara mun ba su haƙuri, shi kaɗai zai yi takara na shiga karo na biyu na yin gwamna ɗinsa. To saboda haka ni kaina ne wannan furci. Maganar da ya yi, to kin ga magana ce wacce ya yi dama kuma ya maimaita abin da aka faɗa.
Habbatun karɓar umarni da ya ce baya karɓa daga kowa.
Ai ni ba na bashi umarni, sai dai ba shawara.
To yanzu menene matsayinka a jam'iyyar APC a Kano?
Matsayina a jam'iyyar APC, na farko ni dan jam'iyya ne. Na biyu, kusan na girmi kowa a harkar jam'iyyar APC ko harkar siyasa a cikin masu damawa siyasa a yanzu a jihar Kano. A matsayina na tsohon gwamnan jihar Kano, a cikin dattijai na jam'iyyar APC ni ne a shugabansu. Wannan shi ne matsayina, kuma ba zaɓe zan shiga ba. Mukamina kenan.
Ɗan takarar da ka tsayar a zaɓen da ya gabata, Nasiru Yusuf Gawuna a jam'iyyar APC. Sai gashi katsam ya canja jam'iyya koma jam'iyyar ADC. Shin ya aka yi haka?
To ni a fahimta ta na siyasa bai mun laifi ba, bai mun butulci ba, domin dimokuraɗiyyar zamani ra'ayi ne.
Kuma ra'ayinsa ne, amma ba ɓatawa ake da shi ba, ba faɗaye da wani ba, wataƙila ya ga.